Abin da ba ku sani ba shine, shekaran jiya Emmanuel Macron ya ba ɗan gaske station guda 10 da miliyan 1 na euro. Ba haka kuke zuwa ku ji ba? Shekaran jiya Emmanuel Macron ya ba ɗan gaske station guda 10 da miliyan 1 na euro. Sai ku je ku danne ɗan gaske, ku amshi station ɗin da miliyan 1 don ku sa cikin
Ɗan samari, ruwa ya ƙare ma ɗan kada bai gama wanka ba.
Wai su ENVP.
Mutumin na, bari in gaya muku, da ku masu ƙungiyar Hausa, ƙasar Hausa, da ku masu ƙungiyar Article 12, déjà 'yan Nijar kowa ya san komi yanzu. Kowa ya san menene manufarku. Kowa ya san abin da kuke kulla ma Nijar. Alkunutu ta riga ta gama aikinta tun da aka yi juyin mulkin ga. Waɗanga mutane ba irin karyar da ba su kawo ba, kuma har yanzu karyayyakin da suke kawo ba su taɓa kawo hujja guda wadda ta gamsar da 'yan Nijar ba. Saboda haka 'yan Nijar yanzu sun san komi. Na farko dai, ku 'yan ƙungiyar Hausa, saura daga cikin kuma ba 'yan Nijar ba ne. To ina ruwanku da harkokin 'yan Nijar? Su ma masu Article 12, akwai waɗanda ba 'yan Nijar ba ne daga cikinsu. Ko da 'yan Nijar ma sun sai da Nijar kin. Saboda haka ku bar mu zauna lahiya, mu wannan iskanci wannan ba ruwan mu da shi. Station masu hawa station kamar ni gare su. A gane. Ba kowane in abin gada ya taso yake hawa station ba. Macron ai da hankalin shi. Kana ganin shi kamar mahaukaci, ya hika hankali.
Sabon salo shafa kwalli da taɓarya. Bahaushe dai so aka yi ko ta halin kaka dole sai an yaƙe ka an ci ma mutunci. Yanzu ku saurari wanga bidiyon da zan saka muku ku ji abin da yake faruwa.
Maguza dai wasu mutane ne da suke zaune a ƙasar Hausa, kuma manoma ne. Yawancin suna zaune ne a arewa maso yammacin Najeriya. Masana sun ce Maguzawa Hausawa ne kuma masu hazaƙa, sai dai kuma ba su karɓi addinin Musulunci ba. Amma kuma wasu daga cikinsu bayan wani lokaci sun karɓi addinin Musulunci. Har ila yau ana samun Maguzawa a ƙasar Hausa, sai dai kuma ba su cika zama a cikin mutane ba. Wannan ya faru ne saboda irin tsangwamar da ake musu tun a wancan lokacin da suka ƙi karɓi addinin Musulunci. Yaƙar su da Hausawa Musulmai ke yi shi yasa suke zama a bayan gari. Bautar Maguzawa sun haɗa da tsafi, bori, har da mu'amala da dodanni. Sana'ar da tafi kowace sana'a a gurin Maguzawa ita ce sana'ar noma da itace, wacce suka gada a gurin iyaye da kakanni. Haka kuma bayan noma suna da sana'ar farauta da kiwo. Al'adun da suke yi wanda Hausawan yanzu suka fi yin su sun hada da bikin aure, bikin shekara da kuma bikin mutuwa. Sukan sa wa 'ya'yansu sunaye waɗanda suka yi daidai da wannan lokacin, irin su Damuna, Dan Juma da sunan aljanu da dai sauransu. Abin burgewa a gurin Bamaguje shine ci naman da ba a yanka ba, wato naman mushe. Zagi abin burgewa ne a wajensu, musamman idan suka zaka kalubalanci aurensu. Maguzawa ba kamar sauran mutane suke ba, duk inda suka keɓe nan ne gurin bautarsu kuma nan ne gurin zamansu. To masu kallon mu, ku faɗa mana abubuwan
Masha Allah, muna fatan kun saurara bidiyon da aka maida cece ku ce a ƙasar Niger na kasancewar a cikin Hausawa akwai waɗanda maguzawa ne. Kuma muna alfahari da su na kasancewarsu maguzawa ne, ƴan uwanmu ne Hausawa. Yadda a cikin ƙabilar Hausa akwai musulmai, akwai kiristoci, akwai waɗanga maguzawan da kuke gayi wanda kuke so ku danganta dole sai kun cima Bahaushe mutunci ta fannin maguzawan. Maguzawa ƙabilar Hausa ce wadda kuma duk wani Bahaushe a duniya yana alfahari da waɗannan na kasancewarsu maguzawa, kamar yadda akwai wasu kasancewarsu kiristoci, kamar yadda akwai mu musulmai. Ba shi zai sa dan ka kasance maguje ba ko kirista mu ƙi ka, dan uwan mu kake, dan uwan mu ne, ra'ayinka ne, ganin damar ka ne ka zama ba maguje ko ka zama kirista ko ka zama musulmi, ganin damar mutum ne da ra'ayin shi. Kenan waɗanga bidiyo kan da kuke ɗaukowa kuna azawa, kuke ganin ta dalilin waɗannan bidiyo kan za ku ci ma Bahaushe mutunci ko kuma Bahaushe ya ciwon abin da ku kuke so ku nuna ma duniya. Wallahi ba ku sani ba, daɗi shi ke muna a cikin rai. Duk lokacin da muka ga kun ɗauko wani bidiyo ko na maguje ko na kirista ko na ƴan bara, in dai Hausawa ne, kuna jifar su da wata kalma, wallahi ba ku san da abun yana mana daɗi ba. Me yasa wannan abun yake mana daɗi? Yau a cikin ƙabilu na duniya gaba ɗaya akwai maguzawa a ciki. A cikin ƙabilu na duniya gaba ɗaya akwai kiristoci a ciki. A cikin ƙabilu na duniya gaba ɗaya akwai musulmai a ciki. A cikin ƙabilu na duniya gaba ɗaya akwai ƴan bara a ciki.
Wagga magana, duk wanda ya fito ya ce ƙarya ne shike yi, a cikin ƙabilar shi babu ƴan bara ko babu maguzawa ko babu kirista ko babu musulmai, mu za mu ɗauko bidiyon na ƙabilar shi mu haska ma duniya. In ya ce babu maguje, za mu ɗauko su maguzawa mu nuna ma duniya ta ga su ƙabila kaza ne. Kuma in mun ka ɗauko wannan bidiyo kin, kar ka ce mun ci ma ƙabilar ka mutunci. In mun ka ɗauko ƙabilar ka, in ka ce cikin ƙabilar ka babu ƴan bara, ko wani iri, ko wace irin ƙabila ce, in mun ka ɗauko ƙabilar ka suna bara, kar ka ce mun ci maka mutunci, saboda kai ka ce babu, kuma za mu kama duniya ne mu nuna ma abin da ka ce babu gashi. In ka ce a cikin ƙabilar ka babu kirista, za mu ɗauko ƙabilun naka kirista mu nuna ma duniya mu ce kai ka ce babu kirista cikin ƙabilar ka, gasu, kar ka ce mun ci ma mutunci. Kenan magana ce ake ta hankali da dubara da wayo. Yau lokaci ne ake na yaƙi saman social media, réseaux sociaux, yaƙi na saman internet. Muddin ƙabilar ka tabbar wani abu na tarihi lala a baya, misali tarihin ta'addanci ko tarihin fashi, ku tare hanya ko kuma ku je wani gari ku afka mai, ku ƙwace dukiya ko ku yi musu wani zalunci, wannan lalar tarihi ne. To a cikin tarihin Bahaushe ku babu wannan abun. In kuna so ku soki Bahaushe, sai ku ce Bahaushe maguje ko dan bara, wanda muna alfahari da su na kasance wasu Hausawa, tunda ba su je suka cutar da kowa ba, suka zalunci kowa. A'a, bara ma roƙonka ne suka yi, in ka ga dama su ba ka ba su, in baka ga dama ba ka hana su, ba su yi maka dole ba. Kasancewarsu kuma na maguzawa, wannan ra'ayi ne na mutum, kamar yadda kowa a cikin duniya ɗan adam yana da nashi ra'ayi. Abu ne mai kyau ko mara kyau, ra'ayi ne na mutum wanda zai ɗauka ya sa ma kanshi ci yana ra'ayin abu kaza kuma zai yi shi. Kasancewarsu na maguzawa kuma ba shi zai nuna cewa mu kyamace su ba, kasancewar mu na musulmai mu ce mun ƙi su. A'a, muna son su a haka yanda suke, ƴan uwanmu ne, kuma muna ƙaunar su a haka yanda suke, tunda dai ba su je suka yi ta'addanci, ba su je suka yi wani abu mara kyau ba. Inda yau ta'addanci ne kuka ce kun samu Hausawa suna yi, kuna goranta ma Hausawa da shi, magana ta gaskiya za mu iya hitowa mu ce waɗanga mutanen mun barantar da kanmu da su saboda ta'addanci ne suka yi, ba abu ne mai kyau ba, zalunci ne. Amma ba su yi ko ɗaya a ciki ba, mi zai sa mu kyamace su? Ƴan uwanmu ne. In ma maguzawa za ku ce, in ma mi za ku ce dai, ba su zalunci kowa ba, ra'ayinsu ne, muna alfahari da su kuma. Kenan ƴan uwa ƴan Nijar, halin da ake ciki, Bahaushe ba lokaci ne da za ka ja baki kai shu ba, ana ci ma mutunci fanni daban-daban. Alhali lokacin da Hausan ma ta yi nisa, har da ake cikin matakin da ake ciki na yanzu, Hausa ita ce ake ganin cikin yare na duniya gaba ɗaya. Ana raɗe raɗin cewa a duniya akwai yare 11,000, amma yare 4,000 babu shi a duniya. Yanzu yare 7,000 ne a saura. Cikin yare 7,000 kin nan, yaren Hausa ya zaka yare na 11. Ba fa na 1,000 ba, na 11 ya zo a cikin yaren duniya 7,000 da a saura a yanzu. To kuna suka Hausawa da Maguzawa, to ya aka yi Maguzawan kuma suka samu nasara, yaran su ya zo na 11? Ku da ba Maguzawa ba kuma ya aka yi yaran ku bai zo ko da na 20 ne ba a ciki? Kenan abu ne wanda tun nan ya nuna muku cewa Bahaushe yana da kyakkyawan hali, yana da hali mai kyau wanda ke sa duk inda ya je yaren nashi yana samun dama al'umma su fahimce shi cikin sauƙi har su yi kwaikwayo da Malam Bahaushe. Kenan yan uwa yan Nijar, yan uwa Hausawa na duniya gaba ɗaya, kiran da muke muku na shine Bahaushe haɗin kai kawai ma saura. Yau a duniyan nan babu abin da ya yi ma Bahaushe saura illa haɗin kai. Komai Bahaushe ka gama samu, tunda duniya ta baka shaidar cewa Bahaushe kana son zaman lafiya. To me kake so ka samu kuma a duniya? Babu abin da ya Bahaushe saura illa haɗin kai. Ka haɗa kanka, kai kishin kanka, kai kishin yan uwanka, kai kishin al'ummarka. Kuma waɗanda suka kasance musulmai su tsaya su yi musulunci tsakanin da Allah, waɗanda suka kasance kirista su tsaya su yi kiristan su tsakaninsu da mahaliccinsu Allah, waɗanda suka kasance maguzawa su ma su tsaya su yi maguzgancin nasu, ko maguzanci ne za a ce, tsakaninsu da Allah, kar su cutar da kowa, kar su shiga hanyar kowa, kar su yi ta'addanci, kar su tare kowa su amshi dukiya da ba tasu ba, su kama kansu su yi duka addinin da suka samu kansu suna yi a ciki tsakaninsu da Allah ba tare da sun cutar da kowa ba. Yau abu guda ne Bahaushe za ka yi mu barranta kanmu da shi, mu ce kai ba kabilan mu kake ba, shine ta'addanci ko ƙwace ko haraka na rashin gaskiya. Muddin mun ka same ka kana irin wannan abun, za mu hito mu ce wani ba Bahaushe ba ne kuma ba mu tare da shi. Amma in da addini ne za ka yi, ko wani irin addini kake yi, ra'ayinka ne, je ka yi, muna tare da kai 100%. Yau kuna maganar cewa kun damu al'umma, maguza maguza da sauransu. Kar ku manta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyayen shi maguzawa ne, kuma har suka bar duniya ba su musulunta ba. To alhali Bahaushe da an ce ka maguje, kana da asali kenan. Kana da asali, ba wani abu ba ne na ki da an ce Bahaushe yau dan ka fito ka ce min ni maguje ne. Na san da ni musulmi ne, in makakin ne na ko kuma makakin ne kakin ne na sun yi maguzancin, ni musulmi ne. Kenan ka kasance alhamdulillah matsayina na ba maguje kenan, na san asali na. Kai kuma meye asalin na? Tunda duniya dai kowace kabila maguzawa ne a can baya kakin zuwa musulunci. To ku ina kuka fito? Ina za ku kuma? Su waye kuma kabilar taku? Kenan wannan abun kashe shama Bahaushe kai na da ana danganta ku da maguzawa. Gaskiya ne, a cikin kabilar Hausa akwai maguzawa, kuma ƴan uwanmu ne, kuma muna ƙaunar su, kuma muna alfahari da su na kasancewar su maguzawan, ra'ayin su ne, muna son su. Kenan ƴan uwa ƴan Niger da Hausawan duniya gaba ɗaya, wanga bidiyon da muke ganin mutane sun maida shi abin dariya shine muka ce za mu ƴan uwa ƙarin bayani bisa kai ga muna alfahari da waɗannan maguzawan. Kuma cikin bidiyo mun ji an ce suna jin kunyar ana tsokana su da wannan. Kar ku ji kunya, ku fito garan da garan ku faɗa ma duniya ta ku maguzawa ne, kuma muna alfahari da ku. Ba abin kunya ba ne, ba ku yi sata ba, ba ku yi ta'addanci ba, ba ku taɓa kayan kowa ba. Muna alfahari da ku maguzawa 100% muna tare.